Yanzu abin takaici, sai ka ga mutum ya gaya ma ice ina kasuwanci, amma na rasa wa zan ɗauka ya riƙe min amana. Kaga wannan kenan. Idan ka jawo mutum a cikin yana rana, kai ƙoƙari ka jawo shi ya zo inuwa don ya amfanar da kansa, kai ma ya amfane ka, sai ka ga babu shirin da yake, sai dai kai ka koma can inda ka fito ɗin nan, shi kuma ya zauna inda kake nan. Ko kuma a'a, kai kuma da ya zo ya yi maka 100% na wannan amanar, ya zama ƙarshe kotu shi za ta raba ku, ka ce ka kore shi. Wannan duk mushkilolin da suke tare da mu kenan, kaman ma babu amana. Wanda shugabanmu dama ya faɗa, ya ce akwai wani zamani da zai zo, za a samu cewa wanda ya ɗau amana guda ɗaya ya bayar da ita ga ma'abotanta, mai gaskiya guda ɗaya, sai an dinga labari ana cewa an samu mai amana fa yanzu. Shine za ka ji a gidan rediyo ana cewa na Allah baya ƙarewa, wane ya tsinci maƙudan kuɗi amma ya je ya mayar. Sai ka saurari majalisu na mutane, sai a dinga cewa wannan ba shi da arziki, me yasa za ka tsinci kuɗi ka mayar? Tare da cewa wanda yake maganan nan kuma yana sallah, amma bai san halayen shugaba ba, ba shi da ruhin musulunci, baya tunanin wannan kuɗin da ya ɗauka ba nasa ba ne. Abin da za a yi ya ɗauka ya mayar shine abin da shugaban ya zo mana da shi. To za ka fahimci mu kanmu kafirai sun mana kisan ƙarƙashin ƙasa ta hanyar zare ruhin musulunci ga barin. Saboda haka ya zama wajibi a yau mu fahimci addini, yaranmu mu koyar da su addini, kuma a fahimci me manufar addinin namu. Ba magana kurin ka shigo masallaci kai sallah ba, ina aka sa gaba cikin duniyar musulunci, me saƙon da manzon Allah ya kawo duniya ta ƙarƙashin waɗannan da'a'in guda biyar. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa sawwu sufufakum wa atimmuha fa inna dhalika min tamamis salah.